A dokanmu ba za ka sa yaro a Islamiyya ba. In ma muka gano ɗanka da ke makarantarmu yana Islamiyya, to insha Allah za mu kore shi, domin Islamiyya rudani za ta kawo akan tsarinmu. Saboda za mu haddatar da ɗanka Ƙur'ani, za mu haddatar da shi hadisi, za a haddatar da shi ilmomin addini, za a koya mai karatun boko. Abin da muke fata shine da safe ya zo ya yi karatu, yana koma gida ka bashi ya kwanta ya huta. In ya tashi, a nuna mai assignment, abin da aka koya mai na hadda ayoyi da hadisai ran nan, a yi mishi muraji'a su ya iya haddace su da kyau. Da daddare ya yi muraji'a, ya kwanta da wuri, ya huta, ya yi wasa, ya shakata. To amma kuka dubi mafi yawancin 'ya'yanku ba sa hutawa. Yaro ya fito ƙarfe 7:30, ya zo makarantar boko ƙarfe 8, ya tashi ƙarfe 2, sai a samu wata wai sunanta anti. Anti sai ta ce za ta fara musu wani abu wai sunan shi lesson. Saboda dama 7,000 ake biyan ta albashi, sai ta ce ta yadda, saboda ta san akwai yadda za ta fanshe. Sai ta zo ta ce akwai wani karatu wai sunan shi lesson. In ba shegantaka da mai da ku jahilai ba, da safe me aka yi? To wannan wai sunan shi lesson, an mai da ku jahilai. Sai a ce za a yi lesson, kowane yaro ɗaya 3,000. Saboda haka anti za ta ɗauki yara 60, 3,000 so 60, sai zama tana samun abin da proprietor makarantar baya samu a wata. Anti ta yi muku wayo, ko kuma kuna ganin anti tana haƙuri dubu.